Masu sauraro, kada ku manta ku dinga danna mana subscribe, sannan ku dinga danna mana like, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Mr. and Mrs. Maidoki, kashi na 18. 22 ga watan August 2018. Ranar sallar layya, Adam da Bi da wurwuri suka shirya saboda ya ce mata dole ne su je sallar Idi tare. Da ke ta samu gyalen da ya matching da atamfarta, sai ta fito ta yi kyau. Har da amarya da mijinta Hamisu suka tafi filin Idi, sun bar maman Amal wai ba za ta je ba, za ta yi aiki. Amarya ma kayan da Bi ta ɗinka mata ta saka, gyalen ma Bi ce ta bata. Da suka je Idi, Bi ta dinga ganin wankan 'yan ƙauye, tana mamakin yadda kowace mata ke tafiya tana ganin ta ƙure wanka. A wajen idin da aka tashi suna jiran mazajensu, amarya ta ce Bi ta musu hoto. Suka yi selfie, ta ce idan Adam ya zo za ta karɓi wayarsa ya sake musu wasu hotunan saboda wayarsa ta fi ta amarya kyau. Da mazan suka iso kuwa, da ke suna sauri a je a yi yanka, sai aka manta da batun hoto suka wuce gida. Bi na ɗauke da Ihsan don yarinyar ta saba da ita. Bi har mamakin kanta take, ita da da ba ta son ɗaukan yara, amma sai gashi in dai ta ga Ihsan na rarrafe a ƙofar ɗakin sai ta ɗauke ta, ko da kuwa yarinyar ta yi fitsari. Idan ta ɗau Ihsan ji take ina ma ita ma tana da baby girl. Su uku ne masu yanka a gidan. Mijin amarya ba zai yanka ba. Habibin maman Amal kuma Taure zai yanka, sai baban Abba. Bi ta kira amarya ta ce don Allah ta taya ta aiki, bata sanya za ta yi da naman ba. Amarya ta hange mai baki. Duk da dai tunda suka yi aure mijinta bai taɓa layya ba, amma ita aikin layya ba baƙunta ba ne. Ita kafin ta yi aure ma har booking ɗinta ake yi aikin nama. Bi ta ce, "Yanzu mu shiga kicin ɗina ki duba ko akwai abin da za a siya." Wai wajen da take ganin lungu ne yanzu take kira da kicin ɗinta. Ta amarya ta leƙa ta ce, "Tab, ai baki tanadi komai ba, Anti Bilkisu. Tukunna ma ba fa a nan za a yi aikin ba." Amarya ta fita ta nemo musu aron babban tukunya. Kafin ta dawo kuma mijinta da Adam sun nemo manyan duwatsu da za a haɗa murhu a ta bayan gidan inda ake yin aikin sallah. Maman Abba da Maman Amal tuni sun riga sun haɗa murhunsu a waje mai kyau, aka bar wa Bi wani lungu ƙarami. Amarya ta ce za su iya yi a wajen. Amarya mamakin Bi take, ba abin da ta iya. Mazan suka wanke kashin tumbi da na hanji aka kawo musu suka fara gyarawa. Kusan amarya ce ta yi komai. Adam ya ce su yi komai a ranar tunda ragon ɗaya ne. Amarya ta ce su yi rataya, naman rataya ya fi daɗi. Adam ya ce shi kenan, don Bi kan ba abin da ta sani. Bata ma san me ake nufi da rataya ba. Zuwa yamma sun gama aikin kayan ciki, an soya komai. A yammacin Bi ta ɗeba wa amarya nata, tana tambayan Adam ko ya yi kaɗan, ya duba ya ga ta zuba musu da yawa sosai, ya ce bai yi kaɗan ba. Da ta kai mata sai da ta sake leƙowa ta yi godiya. Adam, dama haka aikin nama ke da wahala? Yau kam kin ji ai, dan ma dai ragon guda ɗaya ne. Sai warin nama fa nake. Ta tuɓe kaya ta je ta yi wanka. Mommy! Adnan ne ya fara magana lokacin da ta ɗau kiran Abbi. Har da ƙwallarta, wannan ne karo na farko da ta yi nisa da 'ya'yanta har na tsawon lokaci. My love. Suna gama waya da yaran ta saka kuka. Adam ma ya yi magana da su ya kashe wayan. Adam, na yi missing ɗinsu sosai. I miss my babies. Don Allah ba za ka ce Abbi ya kawo min su ko sau ɗaya ba ne na gansu? Shi ma ya yi missing yaran sosai. Ya ce mata kar ki damu, mun kusa komawa gida. Washe gari, amarya ce ta zo ta tashi Bi don baccin makara ta yi saboda gajiyar jiya. Adam da Hamisu suka fito da nama suka fara yankawa. Adam kaso mai yawa ya ba wa Hamisu bayan sun gama aikin, ya yi ta godiya. Shi ma kaman amarya ba shi da girman kai. Yaro ne don ba zai wuce shekara 26 zuwa da bakwai ba. Kafin ya fara aikin babbar mota yana aiki ne a matsayin cleaner da ɗan buga-bugansa a cikin makaranta. Shi yasa da ya auri Rakiya sai ya kama musu ɗaki a Nasara House. To ba a jima da auren ba ya samu aikin tuƙin babbar mota. Da yake ya taɓa aikin mota kuma kuɗin da zai samu ya fi albashinsa, shine ya ajiye aikin ya koma aikin mota. Da aka gama yanka nama aka kawo, sai amarya ta ce haka za a saka a tukunya a dafa. Bi ta ce allamfir in aka dafa a haka ba za ta ci ba. Dole dai sai da amarya ta wanke naman kafin aka ɗaura. Amma ita kam nata rabon da aka bata da ma sauran da suka samu a wajen mutane, haka ta dafa, ta ce ita tun da ta taso idan aka yi rataya ba a wanke naman ake dafawa. Aikin ranar ma har dare ya kai su, kai da ƙafa dama na amarya ne, Bi ba ta ci, shi ma kuma Adam bai dame shi ba, shi yasa da ta ce masa za ta ba wa amarya ya ce ba matsala.
Amarya kam tuni ta daka jajjakenta ta ɗaura farfesun kai. Mama Amal sai wani kallo take binta da shi don ta ga naman da ta samu ya kusan kai nata naman tauran. Tana ta mamakin yadda Bi ta bayar da kai da ƙafa duka kyauta. Daren ranan bayan Adam ya ci nama ya ƙoshi, sai gashi ya ɓarke da gudawa. Bi sai dariya take masa saboda ita bata wani ci naman ba. Tana kwance daga banɗaki ya ce, "Happiness, ɗebo min ruwa, ba ruwa a banɗaki." Ta miƙe tana toshe hanci tana faɗin, "Cikin warin zan shigo?" Ta buɗe ƙofa ta ɗau bokiti ta fita ta ɗebi ruwa a roban waje ta kai masa. Wash, ya Allah. Maganinka ai, maganina ko? Ya hayo gadon ya matse bakinta ta fara ƙoƙarin ƙwacewa. Adam mai doki, baka wanke hannunka da kyau ba fa. Bari in shafa miki sunscreen da shi. Ya fara dumulmuya fuskarta da hannunsa. Ai wallahi baka isa ba. Ta haye samansa tana ƙoƙarin shafa fuskarsa, ya riƙe mata hannu. Kallon juna suka tsaya yi, bugun ƙirjinsu na ƙaruwa. Can ta ankara za ta tashi ya ce, "Happiness, please, ki sake bani wani daman. Give me another chance, please." Ta girgiza kanta, ta sauka daga kanshi ta koma gefe. Washe gari, Bi ta zuba wa Mama James nama da yawa, ita naman ma bai dame ta ba. Dambun da amarya ta mata nema ya mata daɗi take ta ci. Mama Amal ma ta ɗiba mata amma bai kai na Mama James ba tunda sun yi yanka. Adam, zan iya kai wa Maman Abba? Ba na son ki je kusa da ɗakin mahaukacin nan. Daga haka ta ja ta yi shiru kar ta yi magana ya haukace ya je yi wa baban Abba duka. Maman Amal ma sai gashi da rana ta kawo mata wani ɗan ƙullin nama a cikin farin leda. Bi ta kalli naman ta girgiza kai. Ta karɓa dai ta ce ta gode. Ƙarshe ma naman amarya ta kaiwa. Yau Bi ta yi baccin huce gajiya sosai don ko girki ba ta yi ba. Da safe tea suka sha da nama, da rana ba abin da ta yi kuma ba ma yunwar take ji ba. Adam ya fita, wai ya tafi buga-buga in ji shi. Bayan sallar la'asar, Bi ta ninke kayan da ta wanke da safe, ta buɗe jaka ta yi tozali da Euphoria 12 na Amnur kayan mata da Siddiƙa ta bata. Da har za ta je ta ba wa amarya tunda mijinta na nan, sai ta ce bari ta sha ta ji. To abin ma ai da daɗi, ta ɗauka ɗaci za ta ji. Ta sake ɗiba ta sha da kyau kafin ta rufe robar ta mayar cikin akwati. Da ta shiga banɗaki sai take jin kamar shashshekar kuka. Da sauri ta yi waje, amarya ke kuka. Ta kai ƙofar su sai ta ji muryan Hamisu yana faɗin, "Ki haƙuri, insha Allahu ƙarshen wata zan sake zuwa. Yanzu ba za ka bari sai gobe ka tafi ba?" Hamisu ya ce, "Zan je na karɓo motan yau ne, gobe da sassafe sai na hau hanya, ki haƙuri." Bi ta juya tana jin tausayin amarya. Duk wata sau biyu ko uku kawai take ganin mijinta sai ka ce zuwan period. Daga ɗaki tana kwance tana jin lokacin da amarya ke yi wa mijinta Allah ya kiyaye. Sai da ya tafi kuma da ta koma ɗaki ta saka kuka. Bi ta ji wani iri, amarya na ƙoƙari sosai. Da magariba Adam ya shigo gida, da ƙyar Bi ta iya miƙewa ta yi sallah, gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ta rasa ko abin da ta sha ne ko kuma wani abin daban. "Are you okay?" Ta gyaɗa masa kai tare da ɗaukar hijab ta fara sallah. "Ban yi girki ba, ko na dafa spaghetti?" "Za ki iya dafawa, you look weak." "Yes." Ta buɗe kicin, ta ɗaura ruwa, ta duba buhun kayan abincinsu ta fito da spaghetti. Daga kicin take jin Adam na waya, ta kasa kunne don ta ji yana dariya. "Happiness, Anti Kulsum za ta yi magana da ke." Sai ta ji sanyi. Ta fito ta karɓi wayar ta shiga gaishe da matar da a da take mata kallon tafi kowa ƙauyanci a gidan su Adam, saboda bata yi karatu ba. Anti Kulsum har da ce mata Allah ya sa a dawo da rabon 'yan biyu. Bi ta yi murmushi kawai ta miƙa wa Adam wayar. "Ke ma ta ce miki mu dawo da 'yan biyu ko? Ni ba abin da ta faɗa min." Bi ta ɓata rai ta shiga kicin. Da ta gama girkin ta zuba wa amarya don ta san da wuya idan ta yi girki yau yadda mijinta ya tafi ya barta tana kuka. Adam, bari miƙa wa amarya abinci. Ke da amaryankin nan dai. Anya ba da ita za a koma Abuja ba? Bi ta ce, "Zan so haka. She's very good." Lokacin da ta shiga ɗakin amarya ta same ta tana kwance akan sallaya ta lulluɓu da hijabi. "Amarya, tashi ki ci abinci." Amarya ta miƙe tana faɗin, "La, Anti Bilkisu, yaushe kika shigo? Ba kin sha kukan soyayya ba? Anti, kin ji ni ne? Na ji mana. Irin an kira ki darling ɗin nan ba kya son a tafi." Amarya ta yi murmushi ta ce, "Sai nake ji kamar zai jima sosai kafin mu sake haɗuwa. Ke da kin saba sai wata-wata kike ganin miji kamar wani zuwan period." Amarya ta girgiza kai ta ce, "Ji nake kamar wannan karan zai fi wata guda, kamar sai an ɗau lokaci mai tsawo kafin mu haɗu." Iye, yau dai love ya motsa, an shiga missing mode tun daga day one. Amarya ta yi murmushi ta ce, "Na gode da abinci." Bi ta leƙa Ihsan da ta jima da bacci. Sannan ta shiga ɗakinta ta samu Adam bai fara cin abinci ba. "Ya baka ci ba?" "Ina jiran ki ne." "Why?" "Da ke zan ci yau." "No, ka ci, I'm not hungry."
Please. Ya haɗa hannunsa. It's been a long while da suka ci abinci a plate ɗaya. Sai da suka kusa gama cin abincin Adam ya ce, "Happiness, will you ever forgive me?" Ta buɗe baki za ta yi magana, hawaye ya zo mata. "Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. You are my happiness, ke ce farin ciki na." Ya kamo hannunta ɗaya. "Zaman da muka yi a gidan nan ya ƙara saka min son ki. I love you. I always do. Please, ki faɗa min me zan yi ki yafe min." "I don't know." Ta yi saurin miƙewa don kar kukan da take ɓoyewa ya fito. Banɗaki ta shiga, ta wanke fuskarta, ta yi brush ta fito. "Kin ƙoshi kenan?" "Na ƙoshi." Kwanukan ya kwashe ya kai kicin, ya dawo ya zauna. Bai jima da zama ba aka ɗauke wuta. Ya je ya ɗaga musu gen saboda zafi. Daga nan ya yi alwala ya fita sallar isha. Shiru-shiru bai dawo ba. Ta duba agogo, ƙarfe 10:30. Daga fita sallar isha har yanzu shiru. Ina ya je? Ina ya shiga? Ta kira wayarsa, wayar ta fara ringing a ɗakin. Ta cize leɓe ta ce, "Adam Mai Doki, idan ka je wajen wata a daren nan kashe ka zan yi." Har buɗe ƙofa ta yi, ta je ta wajen gate ta leƙa amma babu kowa. Ta koma ciki ta ci gaba da zaman jiransa. Janareto ya mutu, ta zauna cikin duhu da zafi. Ƙarfe 11 da kwata ta ji sallamarsa. Mai ya ƙare ko? Ya je ya ɗau galon ɗin mai ya je ya zuba, ya sake tada gen ɗin sannan ya shigo. Ya shiga banɗaki ya wanke hannunsa ya fito. "Baki yi bacci ba? Adam Mai Doki, ina ka je?" Ta yi magana daga inda take zaune. "Sorry, daga masallaci wani mutum ya faɗi shine muka kai shi asibiti. Ban san lokaci ya tafi har haka ba." "You are lying," ta faɗa tana miƙewa. "Ƙarya kake, wajen wata ka je." "Happiness, be serious mana. Ki tambayi Habibu, yana masallaci lokacin da abin ya faru." "You are lying," ta tura shi. "I don't trust you. Adam Mai Doki, ka faɗa min gaskiya." "Gaskiyar kenan, Bilkisu." "You are lying," ta shiga buga ƙirjinsa tana kuka. Tsayawa ya yi, ta gama bugun ta yi shiru. Ɗago fuskar ta ya yi, ya sa hannu biyu ya goge mata hawayen. "Ko sau ɗaya ne, please, ki yarda da magana ta. Ke kaɗai nake so, ke kaɗai." Ya rankwafo da kansa ya manna mata kiss a baki. Yana cire bakinsa ta sake jawo shi ta haɗe bakinsu. Ji take kamar za ta yi hauka. She wants him, she needs him, she misses him. Ko da ya yi ƙasa da cream color nightie ɗinta bata motsa daga wajen ba. Yaushe rabon da ya ganta a hakanta? Hannu ya sa ya fara shafa wuyanta, idanunta a rufe, yana taɓa saman nipples ɗinta ta saka nishi. Ɗaukanta ya yi sama ya shigar da ita cikin green net ɗinsu, ya kwantar da ita kan katifarsu. Ta buɗe idanunta tana kallon sa, ya cire riga. Ta zuba wa ƙirjinsa idanu. Manna mata kiss ya yi kafin ya zare wando da boxers. "I miss you, I miss you, I miss you." Sai da ta yi hawaye lokacin da ya shiga, ta kankame shi tana jin kamar ta samu missing puzzle ɗin da take nema ne tuntuni. Mantawa ta yi da komai, cheating, Labiba, wasu matan, zaman sulhu, Adbi, komai. Komai ma bai dame ta ba a wannan lokaci. All that matters shine yanzu. All that matters shine wannan dare a cikin green net, a kan katifar da bata kai ta ɗakin su Anwar ba. All that matters shine tana tare da Adam kuma sun zama ɗaya, sun zamo tamkar wayar da aka jona a caji, numfashinsu ya zama ɗaya, zuciyoyinsu na bugawa a lokaci guda. Sweetness, yes my happiness. Janareta ya mutu. Dariya ya fara yi, ita ma ta sa dariya. Shi bai ma san gen ɗin ya mutu ba. Tashi ya yi jikinsa na ɓari don ya koma saboda ya sake shiga wannan duniyar a karo na biyu. Jallabiyar da yake fita sallar asuba da ita ya zura a jiki ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Akwai mai a gen ɗin, kamar matsalar daga plug ne. Ya ɗan yi taɓe-taɓensa ya sake tada gen ɗin, ya ci sa'a ta tashi. Ya shiga ɗaki ya cire jallabiyar ya yar a ƙasa ya shige cikin net, zuciyarsa na dokawa da ƙarfi. Don baya son Bilkisu ta kawo komai a ranta sai shi ɗin, sai soyayyarsa, sai kulawarsa, sai kewarsa. Yana shiga, ashe ya ja net ɗin da ƙarfi, igiyar ya tsinke, net ɗin ya faɗo kansu. Oh God! Bi ta fashe da dariya. Shi ma ɗin ya saka dariya ya tashi ya cire net ɗin ya cilla gefe. "I love you, Bilkisu Imran El Said," ya haɗe bakinsu. Kamar kar daren ya ƙare, wannan karan da gen ɗin ya sake mutuwa, ba su bi ta kansa ba sai da Adam ya idar da abin da ya sa a gaba. Shi ne ya kunna gas ya ɗaura wa Bilkisu ruwa don shi yadda jikinsa ya jiƙe da gumi ruwan sanyi zai fi masa. Sai da ya gama wanka ya fito ya haɗa mata ruwanta ya sirka. Yana yin komai da sauri-sauri, gani yake kamar komai zai iya canzawa. Lokacin da Bi ta tsuguna za ta yi tsarki, sai murmushi ya suɓuto mata a cikin zuciyarta ta kira sunansa, Adam.